Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Cizon yatsa, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Manya-manyan mutane ne maza masu faɗa a ji a cikin Najeriya. Saboda ƙarfin arzikinsu da makamai su ne a wani madaidaicin falo. Su 36 ne cif-cif, mutum ɗaya daga kowace jiha, zaune suke akan kujeru na alfarma sun zagaye ƙaton zagayayyen teburin da yake gabansu. Shugaban tawagar ne akan kujera mafi girma da kyau. Jibgegen mutum ne baƙiƙirin mai baƙar aniya. Bayan sun gama tattauna abin da ya zaunar da su mitin ɗin. Ranar za su tafi, ya dakatar da Alhaji Audi. Ba shi da aka tsayar ba, sauran ma gaba ɗaya hankulansa sun tashi, komawa ya zauna a ɗofa ne. Yana jiran ya ji mai ogan nasa zai ce. Sai da ya gyaran murya sannan ya ce da shi, Audi, ka tuna shekarun baya da na faɗa maka cewa babban ɗan Ibrahim zai zame maka barazana a gaba ko? Wani irin sanyi da firgici ne ya kama Alhaji Audi, domin kuwa saɓanin kawar da Arkam da aka ce yayi bai ma san inda yake ba. A take gumi ya shiga tsatsafo masa ko ta ina tsigar jikinsa ta mimmiƙe. Oga taɓa baki yake yi. Ina fata ka yi yadda na ce ka yi. Cikin sauri ya ce ƙwarai sosai ko oga, ai don bana son yawan damun ka da surutu ne da tun na sanar da kai. Shekaru 6 kenan tun kafin uwarsa ta gama ta kaba. Kai oga ya gyaɗa, ka taimaki kanka, yanzu ma akwai wani abin da ya tunkaro ka wanda zai iya rusa duka shirinmu. Jiki na rawa Alhaji Audi ya ce wani iri? Mace ce, macen ma kuma yarinya, ban san yaushe ba ne za ta shigo rayuwarka ba. Oga to me ya kamata na yi? Shigowar ta wajibi ne, amma zamowar ta silar tonuwar asirinka wannan sai ka so. Dam dam gaban sa ya tsananta faɗuwa. Tashi yayi zai fita cikin tashin hankali da ba zai faɗi ba. Duk irin taɓargazar da ya aikata a rayuwarsa babu wanda ya fi jin tsoro kamar wannan babban al'amarin da yake da yaƙinin shi oga yake nufin yarinyar za ta tona. Ka nutsu ka yi abin da ya dace, idan ba haka ba komai da ka sani zai lalace. Oga ya ce da shi lokacin da ya kama hannun ƙofa zai murɗa. Bai san lokacin da zuciya ta ciyo shi ba ya ce, don gwafar ubanta me na yi mata to? Saboda gudun ɓacin rai ni fa ko mata bana bi duk yawona. Wata muguwar dariya mai fitar da razanannen sauti oga yayi. Ban yi tsammanin zan ga alamun karaya a tattare da kai ba Audi. To ai oga, idan sirri na ya fita fa shikenan tawa ta ƙare, cewar Alhaji Audi a raunane. Cikin dakakkiyar murya oga ya ce sai ka yi abin da ya dace. Abayomi ya yi kukan rashin matarsa har ya ji babu daɗi. Bai san da wace kalma zai kwatanta abin bola ba. Matar da duka neman kuɗinta a kansa da 'ya'yansa yake ƙarewa. Ba ta da kyashi kuma ba ta taɓa yi masa gori ba. Sai ma dai ta ce lokacin da yake cikin wadata yana direban sanata me bai yi masa ba. Zuciyarsa wani irin kunci take shiga idan ya kalli yadda Shahid ya zabge yini guda. Bai san yadda zai yi da Tauhidat ba. Yana tausayin yadda rayuwarta za ta koma babu uwa, 'yar gata ce a wurin mahaifiyarta a bar tattali. Yanzu za ta soma sabuwar rayuwar maraici. Iya Bayo ita ce surukarsa maman Anti Bimbo. Tun shigowarsa gidan take suma tana farfadowa, yanzu ma da gari ya waye kwance take cikin maiwacin hali. Ta tayar da kowa hankali. Suna zaune ana karɓar gaisuwa Bayo yayan Anti Bimbo wanda ya kira jiya a waya ya ratso ɓangaren dangin Abayomi. Ya fito shi da hannu zuwa cikin gida. Iya Bayo tana kuka tana kiran sunan jikarta Oluwatosin. Ya zauna daga gefe yana jiran bayani. Bayo ya kalle shi da tausayawa, jiya a wayar wani ka saka sim ɗinka ka kira ni. Olowami, oh wayo Allah na, Abayomi ya ce da ya tuna bai karɓi sim ɗin ba ya taho. Bayo ya katse masa tunani. Yanzu na gama waya da mutumin ya ce wai principal ɗin su to sun ta kira shi cewa ba ta da lafiya kuma tana ta kuka. Matar Bayo ta shiga girgiza kai, ba dole ba mahaifiyarta ce fatararsu ta ji a jikinta ne. Wani sabon tashin hankalin da ƙirya tambayi Bayo yana yin jikin nata ya ce shi ma bai sani ba. Amma da mutumin ya kira ya gaya masa principal ɗin ta nemi da su je su ɗauke ta, ta ba ta hutun sati guda. Karɓar waya ya kira Malam Sani ya roƙe shi ya turo masa lambar principal ɗin ta layin Bayo. Ba jimawa ya turo Abayomi ya kira ya buƙaci ta haɗa shi da Tauhidat. Mr. Abayomi, idan mamanta tana kusa ka fara bata saboda tun can ita take nema, kuma ina so in yi mata bayanin abin da ya faru ne.
Ya ji ta faɗa a ɗan tsorace kamar akwai abin da take son ɓoyewa. Ya wuya hidiya sannan ya faɗa mata zancen rasuwar. Principal sai da ta kusa kaiwa ƙasa saboda gigi cewa. Ranar hutu fa suka haɗu. Ashe shi ne farko kuma ƙarshen ganinta da matar? Ga kuma ‘yarta gaɓoɓinta sun kumbura, musamman ƙafafu, yaya za ta yi da yarinyar? Alhali likitan nasu da ya zo da safe ya ce lalle a kai ta babban asibiti. Sai ta shiga haɗiyar yawu ta tattaro ƙarfin hali ta faɗa masa abin da aka yi wa ‘yarsa. Tun yana tsaye sai da ya zube a ƙasa saboda wani irin baƙin ciki da ya saukar masa. Da mahaifiyarta tana nan, yaya za ta ji an yi wa ‘yarta abu irin wannan? Tambayoyi ‘yan uwa suke ta yi masa, ya dakatar da su cewa su jira ya samu mafita. Malam Sani ya sake kira dai saboda ba shi da lambar kowa sai tasa. Ya roƙe shi akan cewa akwai makocinsa wanda ya kai su tasha jiya. Ya taimaka ya faɗa masa ya ɗauko Tauhida, zai yi ƙoƙarin dawowa, shi kuma ana kwana 7 domin su gaggauta ɗauko ta ma ya labarta masa abin da firinsifal ta ce. Yana yi ‘yan uwansu musamman iya bayo kukanta ya tsananta, ga nisa bare su ɗauko ‘yarsu. Malam Sani tausayin yarinyar ya kama shi, cikin gidan bikin ya shiga ya faɗa wa mai girki ta sanar da Hajiya Lami zai ɗan fita. Jiya bayan suman Abayomi bai san inda ya jefa nasa sim ɗin ba, sai da principal ta kira shi sannan ma ya farga da cewa ba nasa ba ne a cikin wayar. Taron da aka yi jiya a gidan ko yawancin 'yan unguwar da dama ba su je ba, musamman 'yan cikin layin. Sun taru ne a gidan makocin Abayomi suna nasu zaman makokin, babu alaka ta jini amma akwai kyakkyawar mu'amala tsakanin Anti Bimbo da makotanta. Kowa alkhairinta yake faɗa. Mai girkin sai ta tsayar da Malam Sani ta shiga cikin gidan, bayan ɗan lokaci ta dawo. Ta kira shi wani falo inda Hajiya Manga take hakimci akan kujera. Gefen ta kuma Hajiya Lami ce. "Yawwa, dan Allah Malam Sani, me ya samu Tauhidat ɗin?" Hajiya Lami ta tambaye shi yana shigowa. Yadda Abayomi ya faɗa masa ya maimaita, Hajiya Manga bata san lokacin da ta yi difa da takardun hannunta ba. Kace me? Duk da ya ɗan tsorata saboda ya kula ita yanzu nan take canzawa, ana abin arziki ta rikide idan abin nata ya motsa. Ya lankwasar da kai ya kuma koro mata bayani, goshinta ta shafa cike da damuwa kamar ta san yarinyar. This is serious. Yanzu cin zalin da ake yi a boarding schools har ya kai wannan matakin? Yunkuri tashi Malam Sani ya saboda isar da saƙon Abayomi ga makocinsa, domin yadda yake ta kiran wayar tun zamansa a falon. Hajiya Manga ta dakatar da shi ta hanyar ɗaga hannunta. "Kira min mahaifin nata." Idan ma yi mamaki bai nuna ba, ya ce mata gashi yana kira ma. Dauka ya faɗa masa Hajiya Manga za ta yi magana da shi sannan ya miƙa mata. Ta'aziyya ta fara yi masa tana iya jin rawar muryarsa sannan ta ɗan dake. "Mr. Bayomi, za ka karɓi aikin da kuka yi magana da Malam Sani a gidana?" Shiru ya ‘yan uwa suna ta tambayarsa da hannu mai ake cewa, a zatansu da principal ɗinsu Tauhida take magana. Ɗan guntun haƙurinta ya nemi ƙarewa. "Na ce za ka karɓi aikin direban ku dawo Abuja da 'ya'yanka?" Ƙwaƙwalwarsa ba wani dogon tunani za ta iya yi ba matsawar bai ji halin da Tosin ke ciki ba. Ya amsa mata da i. "To madalla, ka kira makarantar yanzu ka faɗa musu cewa zan tura a ɗauko ta saboda kada su hana shi." Da kanki ya samu kansa da tambayar ta cike da mamaki. Shi da yake jiran wayar makocinsa da zai ɗauko ta tamkar bata ji me ya ce ba, ta ɗora da cewa, "Gobe za mu koma Abuja, zan tafi da ita. Idan ka gama shiryawa bayan an gama zaman makoki ka same mu a can. Sani zai turo maka kuɗin mota da kwatancen gidan tare da namba da za ka same ni, sai ka turo account number." Malam Sani ta miƙa wayar sai ya tsaya galala don bai taɓa tsammanin haka za ta ce ba. Hajiya Lami kanta ta yi mamakin ‘yar uwarta balle Madan Zainaba. Buɗaɗɗun bakunan su ta kalla ta ɗan taɓa baki ta ce, "Ka jira zan kawo kuɗin da za ka bayar idan an buƙata a makarantar, ina so ka taho mata da takardun transfer." Sannan ta bar falon. Tana ɓacewa Madan Zainaba ta kalla Malam Sani da waya a hannu. "Ka yi masa magana kada dama ta wuce shi mana." Saurin ɗora wayar yayi a kunnensa ya ce, "Abu Yomi, kada ka yi wasa da damar ka, aiki tare da Hajiya Manga ba ƙaramin abu ba ne. Zan ɗauko ta zuwa gidan aiki na gobe su wuce." Ji yayi abin yayi masa yawa lokaci guda, amma kuma yana ganin da gaske dama ce ba ta kubce masa ba. Da zai samu inganta rayuwar yaransa, musamman Shahid da ya kasa fara jami'a. Hakanan zuciyarsa kuma ta yarda da su da yake ya san gidan Hajiya Lami sun jima a unguwar tun kafin haihuwar Tauhidat. Amincewa ya kira principal ɗin ya kwatanta masa makarantar. Hajiya Manga kuɗi ta kawo kamar yadda ta ce ta miƙa Malam Sani, sannan ta umarci Madan Zainaba Da ta bi shi saboda ba san a halin da za su riski yarinyar ba. Bayan fitar su, Hajiya Lami ta nuna jin daɗin ta sosai na wannan sauyin hali da ta gani a wurin ƙanwarta. Tashi suka yi daga falon zuwa wurin sauran dangin su, aka ci gaba da sha'anin biki. An wayi gari makarantar 'yan mata da ke ƙaramar hukumar Bajoga ta jihar Gombe babu walwala a cikinta sakamakon abin da ya faru jiya. Tun sassafe Susu da Minasko suke durƙushe a kan gwiwoyinsu a ƙofar ofishin firinsifal ɗin suna jiran matakin da za ta ɗauka a kansu. Banda dukan da aka yi musu jiya. Bata bi ta kansu ba, tana jira a zuwa ɗauke Tauhidar domin ta samu kulawar 'yan uwanta. Ga daɗin tashin hankali jin rasuwar mahaifiyarta. Ta kira mitin na gaggawa ta sanar da malamai tare da neman shawarar hukuncin da ya fi dacewa da masu laifin. Malamar da ta yi duti a jiyan ta yi saurin cewa a kore su, saboda a ganin ta yin haka zai tsoratar da sauran ɗalibai akan cin zalin na ƙasa da su, wato bullying. Ba su tashi daga mitin ɗin ba su Malam Sani suka iso cikin wata haɗaɗɗiyar mota. Masu gadi suna gani ko tsoron miyagun mutane babu suka wangale musu gate. Malam Sani ya faɗa musu aike ne daga Hajiya Manga, matar Alhaji Audi Karam. Sannan ya tambayi hanyar ofishin principal, aka nuna masa. Kafin su karasa, yawancin ɗaliban makarantar kowa ya ga wannan haɗaɗɗiyar mota mai matuƙar kyau ƙirar jeep. Saboda an tara su a gaban assembly dukkaninsu. Madan Zainaba, dama idan ka ganta babu yadda za a yi ka kira ta mai aiki, saboda gidan da take ciki ya amsa sunansa. Biyan ta ake yi da kuɗi masu tsoka, ba kowa yake samun wannan alfarmar ba. Mai gadin da ya biyo su har cikin staff room ya kai su inda ake mitin. Kada ma wani ya riga shi faɗa, yayi saurin cewa principal ɗin daga gidan Karam ne. Karam dai da muka sani na ƙasar nan. Ya juya ga Madan Zainaba a lokacin principal da malamai sun fara miƙewa tsaye. In Hajjaju, ziyara kuka kawo mana ko yara za a saka a makarantar? Baba mai gadi, principal ta kira shi ganin yana tarawar kafa. Je ka abinka, zan yi magana da su. Hadarin yayi bai iya ɓoye ɓacin ransa ba, dama haka manyan nan suke, idan sun ga masu kuɗi sai su kankane komai su hana na ƙasa samun roman arzikin. Ya ayyana a ransa kafin ya fita. Iyakarsa bakin ƙofa, idan sun fito yayi niyyar ya kuma raka su bakin gate kamar yadda makafi kamar wasu makafi. Ƙofa principal ta nuna musu, mu je ofis ɗina ko? A'a, muna sauri ne, Tauhida ta muka zo ɗauka. Ba zama za mu yi ba, cewar Malam Sani. Irin kallon mamakin da suke jifansa da shi sai ka yi zaton wani abu mara kyau ya faɗa. Oluwatu sun dai yarinyar da kana ganin ta kasan gidansa babu maiko, ita ce mutane daga gidan Karam suka zo ɗauka. Hankalin principal ko ya tashi da ta tambayi sunansa ya faɗa, ta gane shi ne. Mr. Abayomi ya faɗa mata zai zo yau, sun shiga uku, ashe yana mu'amala da manyan mutane. Duk ta dabirce, sai da mataimakinta ne ya kai su nasa ofis ɗin, aka tura malamai mata biyu aka ɗauko ta. Madan Zainaba jikinta sanyi yayi da aka kawo Tauhidat, idanu sun faɗa saboda yunwa. Gashi duk abin da aka bata sai ya dawo, sai kuma jikinta da ta kasa taka kafafuwa. Ga wuya ba ta iya karkata shi ko yaya, sai ta ji kamar zai balle. Miƙewa ta ta riƙe kafaɗinta ta ce, Malam Sani, za mu jira ka a mota ka karɓo takardar da Hajiya ta ce. Ya so mantawa kuwa ya tambayi nawa ake biya idan za a ba da takardar transfer. Nan fa vice principal ya soma ba shi haƙuri akan cewa za su ɗauki mataki akan yaran domin sallamar su ma za a yi daga makarantar. Idan sun cire Tauhida, me aka yi kenan? Principal tana tsaye tana jin su, ta ce dama Papa Abayomi ya faɗa mata. Sai dai ba sa karɓar komai, ko ana karɓa ma duba da yanayin da yarsu ta tsinci kanta a ƙarƙashin kulawarsu ba za ta karɓa ba. A take aka ɗauko takardar transfer aka yi cike-cike, sannan ya yi musu sallama ya fita. Har bakin mota aka biyo shi suna ƙara yi wa Tauhidar sannu. Kayanta duk an saka a but tun safe maturan ta haɗo komai. Tafiyar suke da wuya aka koma kansu Susu. Lambar iyayensu ta cikin fayil ɗinsu na makaranta aka nema, principal ta ce tana buƙatar ganin su a ranar ko washe gari. Daga baban Susu har na Minasko kasa haƙuri suka yi, saboda haka a ranar suka taho tare tun da dama ba su da nisa da juna. An yi assembly, principal ta ja kunnen ɗalibai akan yi wa juna sata, ƙwace, fin ƙarfi da zalunci. Ta sanar da su irin matakin da za su dinga ɗauka yanzu babu sassauci, sannan a gaban kowa ta miƙa wa Suwaida da Amina takardar sallama daga makaranta. Minasko ta saka kuka, Susu ko zuciya ƙemas, bakin cikin ta bai wuce a ce saboda Tauhidat aka kore ta ba. Tana cikin ayyana irin tsanar da ta yi mata a zuci muryar liman ta katse ta. Mu yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Ɗalibai suka yi shiru suna sauraron sa yana ta kwararo addu'a da Larabci, a ƙarshe ya kare da cewa Allah ya ji kan mahaifiyar Tauhidar da sauran musulmai.
Sai a lokacin wata mummunar faduwar gaba ta saukar wa Susu, saboda san bata ji lokacin da aka fara zancen rasuwar ba. Me yake faruwa? Bata samu amsoshinta ba sai da babanta da na Minasko suka zo aka mayar masa da jawabi. Abin bakin ciki, Alhaji, a lokacin da suke azabtar da yarinyar nan Allah ya karɓi ran mahaifiyarta. Ta yi tafiya motarsu ta kama da wuta, babu wanda ya tsira. Yanzu haka da aka tafi da ita sai dai ta je ta tarar da babu uwa, ga rashin lafiya. Alhaji Musa sai da ya kalli principal da ta gama yi masa bayanin komai ya kalli yaran. Bacin ransa ba zai kwatanta ba, ya ɗaga hannu ya kwaɗa wa su mari ta kankama kumatunta da take jin kamar zai zazzago don azaba. Ke har kin iya gwadawa na ƙasa da ke mugunta ko? Mu je gidan zaki ga yadda zan yi da ke. Malam Falalu shi ma ran sa ɓaci don ma ba shi da zafi kamar Alhaji Musan ya ce. Saura ɗaya shedaniyar ita ma ka ɓata nata rabon. Kunyar idan mahaifi tabbas ita ta hana Alhaji Musa haɗawa da Minasko, domin shi yana da saurin fushi, matsalarsa dama bata wuce mahaifiyarsa wadda bata yarda a yi wa soyayya da faɗa ba. Minti 10 ya baiwa yaran su tattaro ko matsansa su taho. Bayan fitarsu suka sake ba da haƙuri, har lambar Fafa a Bayomi Alhaji Musa ya karɓa da alƙawarin zai kira shi. Susu da Minasko sun zama abin kallo da zunɗe a makaranta. Tunda suka fito zuwa hostel ake kallon su sai harara da habaici. Yawanci kowa ƙarin tausayinsa ga Tauhidat ya samo asali ne da jin labarin rasuwar mahaifiyarta. Suna haɗa kaya, Aisha ce kaɗai mai taya su. Minasko na ta zubar hawaye don yau me raba ta da ummansu sai Allah. Susu kuma tana hango yaya Salihu yana jibgarta don ta tabbatar dole yana daga cikin masu hurata a gida. Rasa makamin dogara ta yi ta yanke wa kanta shawarar da take jin za ta fishe ta. Ta daidaici kan gadonta ta yanke jiki ta fada tana girgiza jiki da surutai. Ɗalibai an samu abin yi, aka samu masu zuwa sanar da malamai Suwai da Musa tana da aljanu. Da mahaifinta ya ji ransa ya ƙara ɓaci don ya tabbatar ƙarya ne. Cewa ya a taimaka masa a kawo ta su tafi. A mota bai ce mata komai ba, ta kwanta sharaf tana numfarfashi. Sai da suka je gida ya sauke su Malam Falala a farkon layin ya shige cikin madaidaicin gidansa da motar. Sannan ya fusgo ta ya shiga duka kamar an aiko shi. Ni za ki raina wayo? Ya faɗa yana ɗaga murya, abin da ya fito da jama'ar gidan. Alhaji Musa baza babbar riga yake yana dukanta. Iyalla ta soma faɗa ya ki sauraron ta. Musa, zan saba maka wallahi. Mama Talatuwa ta ce, haba Iyalla, a gaban yara baki san me ta yi ba. To ba sai ya faɗa min fa ina cikin gidan saboda ya nuna min shine ubanta yake dukanta ba tare da wani bayani ba. Yau ɗaya dai bai saurare ta ba sai da Susu ta daina motsi bare kuka, sannan ya shige cikin gidan a fusace. Iyalla ta kama ta, amma ganin ta kasa tashi ta ce da mama ta kama mata ita. Ɗakin Iyallan aka kwantar da ita, sannan ta ce lalle Alhaji Musa ya zo ya faɗa mata mai Suwaida ta yi. Kafin ya gama faɗa mama har da hawayenta na tausayin Tauhidat. Amma Iyalla sai cewa ta yi wai su ba san sharrin ƙuruciya ba ne da suka kasa yi wa Suwaida uzuri. Takaici bai bar Alhaji Musa ya ce komai ba. Kuka haikan Tauhidat take yi wasu Malam Sani a mota tunda aka buɗe gate ɗin gidan Hajiya Lami. Dama tunda ta hango shagon abincin mamanta ta ce ya sauke ta a wurin yaƙi, yana ba ta haƙuri akan ta bari su je gida. To gashi an shigo layin nasu kuma yana cewa mota zai ijiye ya raka ta da kansa. Kukan da take yi ko kusa ba shi da alaƙa da tsaman jikinta, haka kawai zuciyarta take wani irin nauyi da raɗaɗin da bata san yadda za ta kwatanta shi ba a ƙananan shekarunta. Tausayinta sosai ya sake shigar Madam Zainaba ta kamo ta ta fito da ita daga motar a hankali. Dingisawa ta soma yi ta nufi gate za ta fita har da yi musu godiyar ɗauko ta da suka yi. Madam Zainaba ta ce da ita ta shiga gidan su gaisa da Hajiya Lami, duk da ciwon da take ji hankalinta ya yi gida. Tana ta zubar hawayen da bata san dalilin su ba ta ce, Anti, idan na je gida za mu zo tare da mami, wannan abin tausayi da yawa yake. Madam Zainaba ta ayyana a zuciyarta. Kasa cewa komai sai ta juya da nufin neman agajin Malam Sani, sai ganinsa ta yi tare da Hajiya Manga suna karasowa bakin gate ɗin. Tun kafin su karaso Hajiya Manga ta kura wa Tauhidat ido tana kallon yadda take kokawa da sakatar gate ɗin. Bayan ta take iya gani ta gane yarinyar tana da ɗan jiki ba ramammiya ba ce. Sauri ta ƙara ta isa kusa da ita ta kama hannunta ta riƙe. Wani irin abu ne ya soki zuciyarta a lokacin da Tauhida ta ɗago suka haɗa ido. Tana da son yara sai dai Allah bai bata da yawa ba. Kallonta take yi babu ko kiftawa, fuska ce mai nuni da yarinta da shiga rai. Manyan idanuwanta da suka yi jajir suka kankance su ne suka fara ɗaukar hankalinta kafin ta ji ta yi magana da muryar kuka.
Anti, ina wuni, anti ki ce su buɗe min in tafi wurin mami. Tauhida ta ce duk da tsayi da ƙwarjinin Hajiya Manga ya so ba ta tsoro. Ga mamakin duka mutanen wurin har da Hajiya Lami kuwa sai gani suka yi Hajiya Manga ta rage tsayi ta durƙusa a gaban Tauhidat tare da juya mata baya. Hau mu je in baki abinci da magani sannan in faɗa miki inda mami ɗin ta tafi. Ita ma kanta mamakin kanta ta yi, shi yasa ta saki murmushi ba shiri. Tauhidat ko kallon su Malam Sani ta shiga yi sai ta ga suna mata nuni da ta hau. Abin ka da ƙuruciya da kuma halinta na saurin sakewa da mutane ba musu ta ɗare ta riƙo wuyan Hajiya Manga. Da ta miƙe tsaye da ita kanta ta tura daidai kunnenta ta ce, "Mami ta yi tafiya ne?" To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.